يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق 48 cikin Suratu Maryam. A yau za mu ɗora ƙarshen ƙissar wato Annabi Ibrahim ko? Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى.
Na kamar nan kissa ko? Allah maɗaukaki ya ce falamma tazalahum, yayin da ya kaurace masu. In ba mu manta ba, jiya mun ji babansa ya ce ya kaurace masa, shi kuma ya gaya mai magana mai kyau, ya ce a'a, aminci ya tabbata a gare ka, sannan zan maka addu'a, zan nema maka gafara. Ya mai masa da magana mai kyau, amma ya ce shi ma zai ƙaurace masa da shi da abin da suke bauta ma. Wannan shine nan za a ɗora ƙarshen magana. Ma'ana a wannan lokaci da ya ga abin yaƙi ya kai tira, ya kai ƙarshe, babansa ya kasa fahimtarsa, kuma ƙarshe in ya zauna ƙila zaman zai zama ba zai kyau ba, ɗan dai shi ba zai bauta ma abin da suke bauta ma ba. Shi kuma baban ya riga ya kafe akan wannan bauta ta gumaka. Saboda haka shine Allah ya ba mu labari, falamma tazalahum, yayin da ya kaurace masu, wa ma ya'buduna min dunillah, da ababan da suke bauta ma ba Allah ba, wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ya ce sai muka yi masa baiwa ta Ishaqa da Yaqub. Wa kullan ja'alna nabiyya, dukkan su mun sanya su annabawa, su zan manzanni kuma annabawa. Wa wahabna lahum min rahmatina, sannan muka yi masu baiwa daga rahamar mu. Wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya, muka sanya musu kyakkyawan ambato maɗaukaki. Ma'ana suka zama za a yi ta ambaton su har duniya ta tashi. Gashi yanzu mun ji duk wanda sunansa ya zo cikin Ƙur'ani a matsayin manzo, annabi, wannan falala ce da daraja a gare shi. Ibn Kasir yake cewa lokacin da Khalilul, wato Khalilullah shine Ibrahim alaihi salam, ya ƙaurace ma babansa da mutanensa, kuma ya yi wannan filla dan Allah ne, ba dan ya ɓata masu bai musguna masu, a'a, ya ƙaurace ne hijira wacce take fi sabilillah. Malamai suke cewa ita ce farkon hijira a duniya wanda wani ya ƙaurace ma masu abin da ba daidai ba saboda sun kasa fahimtar shi. Abdalahu Allahu man huwa khairun minhum, sai Allah ya canza masa da abin da ya fi wannan alkhairi, shine wa wahaba lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ya yi masa baiwa ta ainihin ɗa, shine Ishaqa da Yaqub. Wannan in ba ku manta ba, kisar Annabi Ibrahim ya yi aure, ya auri Hajara. Masa umarni ya taho ya zo ya aje ta da ita da ɗanta a wannan kwari na Makka inda ɗakin Allah yake. Wannan umarni ya bi ba saɓawa, ya aje ya tafi wurin nan, ba ruwa, ba abinci, ba kowa, amma ya bi wannan umarnin. Ya je Ismail ɗansa na farko kenan da mahaifiyarsa Hajara. A wannan lokaci za ku ga irin biyayya ta Annabi Ibrahim. Bai tunanin cewa to ya za a yi in bar iyalina ba ruwa ba abinci a wannan wuri ba, amma umarnin Allah ya bi ba saɓawa. Ya tafi, Allah kuma ya zo ya sanya wannan wuri ya zama shine inda ɗakin Allah yake. Ya zo wannan wuri, Ya aje, sai daga baya wannan mata tashi ce ta kai kawo tsakanin Safa da Marwa, ina za ta hangi alamar ruwa, dan tsuntsaye in suna sauka a wuri alama akwai ruwa kenan. To tana can tana kai kawo, tana roƙo ina za ta ga ruwa, sai ta ga tsuntsaye suna sauka inda ta aje wannan ɗa nata, inda rijiyar Zamzam take kenan. Wanda haka ta ga tsuntsaye na saukowa, ta dawo sai ta ga ruwa ya bulbulo inda yake kwance, wanda shine asalin rijiyar wato Zamzam. Ta sha, ɗanta ya sha, daga nan wannan ya zama gashi nan har yau ya zama albarka a gare mu. Ruwan Zamzam, Annabi ke cewa wato ainihin waraka ne ko magani ne da abin da ka sha da niyyarsa. In ka sha da niyyar Allah ya baka ilimi, sai ya baka. In ka sha da niyyar warkar da kai, sai ya warkar da kai. In ka sha da niyyar maganin yunwa, sai ya maka maganin yunwa. Wannan shine, ba kissa za mu shiga cikin ta ba tunda ba ita bace a nan. Ana dai so ina son haska mana. Bayan wannan ya tafi ya koma can ƙasar Iraki kenan, ya barta. To tsawon lokaci ba haihuwa, har ma ya ɗebe tsammani daga haihuwa. Lokacin da aka aiko mala'iku za su je su halaka mutanen Annabi Luɗu, a wannan lokacin suka biyo suka mai bishara ta zai sami ɗa. Ya ce ya zai samu, matarsa ta tsufa, shi ma ya tsufa, ya za su sami ɗa? Aka ce haka dai zai samu. To shine Allah ya bashi Ishaqa, da nan aka ce muka yi masa baiwa ta Ishaqa. Ya haifi ɗa Ishaqa, ya girma, ya zauna da shi har shi ma ya aure. Mahaifiyarsa ita ce Sara. Ya haifi wannan ɗa Ishaqa, ya zama annabi shi ma a gabansa. Bayan nan shi ma ya haifi ɗa Yaƙub, kaga jika kenan ko? Shi yasa Allah ya ce wa Yaquba nafilatan, muka ba shi ɗa ƙari. Nafila shine ƙari, ka gama sallah ka ƙara ta nafila, ka yi azumi na Ramadan ka ƙara na nafila. To sai Allah ya ce a wata aya can cikin Suratul Anbiya, wa Yaquba nafilatan, muka ba shi kuma jika Yaqub, shi ma annabin Allah. Dukkansu suka zama annabawa a gabansa, shi annabin Allah, ɗansa annabi, sannan kuma jikansa annabi. Akwai ni'ima da tafi wannan? Kaga ya a can an kore shi, ana ga kamar an ƙasƙantar da shi, ya tafi, sai ga ni'imar da Allah ya mashi. Annabi wato ainihin Ibrahim, baiwa da Allah ya masa tana da yawa. A wata Allah ya ce wa min wara'i Ishaqa Yaqub, bayan Ishaqa muka kuma bashi Yaqub a matsayin ɗa. A wannan ya tabbata dukkan wato ainihin zuriyar sani, saboda aya da ta zo a cikin Suratul Baqara, Allah maɗaukaki ya tabbatar da cewa bayan Ishaqa ya kuma sami ɗa Yaqub, da nassi na Alqur'ani cikin Suratul Baqara, inda Allah ke ba mu labari: am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libnihi, idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Wannan aya ta 133 cikin Baqara wato tana tabbatar mana da cewa waɗannan duka zuriyarsa ne. Allah ya ce, shin ko kuna nan a halarce lokacin da mutuwa ta zo ma Yaƙub? A lokacin ne ya ce ma ‘'ya'yansa, shi Yaƙub, daga cikin ‘'ya'yansa akwai Yusuf alaihi salam, ai mun sani ko ‘'ya'yansa ma annabawa ne. To ya ce masu, ma ta'buduna min ba'di, wa za ku bauta ma bayana? Wannan ita ce babbar wasiya, mahaifi ya tara ‘'ya'yansa ya riƙa gaya masu. Dan abin da za ka ban ma ‘'ya'ya gado mai kyau shine ka ban masu addini. Wani abu na duniya da za ka yi ta masu wasiya su tara su waye, wannan ba lallai ne su samu ba, in sun samu ko ba lallai ya zama alheri a gare su ba. Amma wasiya ta addini da aƙida shi yake gaya musu Yaƙub, wa za ku bauta ma bayana? Ƙalu, sai suka ce aba'ika, sai ya lissa shi kuma duba dan Allah. A wata ruwayar sai da wani lafazin ya ce innal karima ibnul karim ibnul karim ibnul karim Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, babba ɗan babba Ɗan babba shine Yusuf ɗan Yaƙub ɗan Ishaqa ɗan Ibrahim. Wannan annabi ne ya faɗi wannan magana. Waye ne mafi alherin mutane? Ya ce shine Yusuf, wanda yake babansa annabi, kakansa annabi, kakan babansa ma annabi, shine Ibrahim. Annabawa huɗu a jere. Kun ga shi Annabi Ibrahim, falalar da Allah ya masa, Allah kaɗai ya san. Waja'alna lahum lisana sidiqin aliya, muka yi masu baiwa daga gare mu. Bai wannan ita ce ta annabta, as-sana'ul hasan, ambato kyakkyawa da za a yi ta musu har duniya ta tashi. Duk sanda ka karanto Qur'ani ka zo nan sai ka ambace su, kuma wannan shine ambaton da wato falala da Allah ya ba su, an ambace su cikin Qur'ani, littafin da yafi kowane da Allah ya mai Allah ya ce.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Na'am.
ونا
Shine Alqur'ani, kissar Musa alaihi salam. Innahu kana mukhlasan, lallai shi ya kasance zaɓaɓɓe, wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance shi ma manzo kuma annabi. Wa nadainahu min janibi duril ayman, mun kiraye shi, ka tuna ko ka ambata lokacin da muka kiraye shi a gefen dutsen nan na Dur, wato ta ɓangaren dama. Wa qarrabnahu najiya, muka kusanto da shi domin ganawa. Wa wahabna lahu min rahmatina, shi ma muka yi mashi baiwa daga gare mu tara, wato muka yi masa baiwa daga rahamar mu, shine baiwa ta annabta kenan da kuma baiwa ta zance da shi kai tsaye. Sannan muka yi masa baiwa kuma ta akhahu Haruna nabiya, muka sanya ɗan uwansa Haruna shi ma ya zama annabi bisa neman da ya da roƙon da ya yi, Allah ya nuna ya karɓa masa wannan addu'a. To yanzu an gama mana waccan kissa, sai a taƙaice kissar Musa alaihi salam. Musa alaihi salam, kun san kissar shi ta zo wurare da yawa. Kissar shi kusan ta fi faɗi da yawa a cikin Alƙur'ani da sauran annabawa, da ambatansa da yawa ya zo a cikin Alƙur'ani. Wato ainihin bayan kissa ta Ibrahimul Khalil, sai aka bibiye ta, aka yi adafin kissa ta Musa Kalimullah, wanda Allah ya ce nan: waskuru fil kitabi Musa, ka ambata cikin littafi Alqur'ani kenan. Littafi shine Alqur'ani, kissar wa Musa alaihi salam, innahu kana mukhlasan, shi ya kasance zaɓaɓɓe. A wata ƙirar kenan mukhlasan da yi ma lamun malamai suka karanta, wato na ƙira'a ko in ce ɓangaren ulumul Qur'an. Kana mukhlasan, ya kasance zaɓaɓɓe. An ce mukhlasan ma'ana mustafan kenan, wanda Allah ya zaɓi. Kuma wato ainihin a matsayin wato ainihin wato an ce mukhlasan zaɓaɓɓe, amma an ce mukhlisan wanda yake mai yawan yi dan Allah, mai yi bisa mai tsarkake Allah da bauta. Kuma mun sa Annabi Musa irin gwagwarmayar da ya game da ita. To shi ma Allah maɗaukaki a nan wurin ya ba mu kisarsa a taƙaice, wanda ya zo a wurare da yawa an fada da kissar Musa alaihi salam. Allah ya ce wa kana rasulan nabiya, ya kasance manzo ne kuma annabi. Kun ga duk wani wurin sai a ce nabiyan kawai, amma nan aka haɗa sifofin guda biyu ta risa Ɗuri Sina. An ce ɗori sunan dutse ne, Sina kuma wata sahara ce, to dutsen auren yake. A nan wato Allah ya kira shi wa qarrabnahu najiya, muka kira shi domin ganawa. Ganawa, Annabi Musa ana kiran shi Kalimur Rahman. Shi kaɗai Allah ya bashi wannan, shi kuma Allah ya kira shi ya je inda ya kira shi, sannan Allah ya magana da shi, ya ji sauti na Ubangiji. Ya ji sauti na Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wuri, ya bashi allunan attaura a rubuce. Wasu ayan duk sun kawo mana wannan, a wasu surorin aka yi bayani. To a wannan wurin Ɗuri Sina ɗin, A nan ne ya gana da Ubangiji lokacin Allah ya yi magana da shi kai tsaye ba tare da mala'ika tsakani. Sannan muka yi masa baiwa daga rahamar mu ta cewa muka sanya akhahu Haruna nabiya, muka sanya ɗan uwansa Haruna ya zama shi ma annabi. Malamai suka ce wato ba wani da ya yi ma ɗan uwansa tagomashi da abin ku zo ku gani kamar irin abin da Musa ya yi ma ɗan uwansa Haruna. Don me samu gefensa su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Ali da sauran manya-manyan sahabbai suka zama su ne kewaye da shi. Annabi manzo ne, baya ma'asumi ne, baya kuskure. Suna nan tare da shi, suna ƙarfafarsa abin da yake na da'awa. Abubakar ya sami wazirai su Umar, su Usman, su Ali da sauransu. Shi zai iya kuskure saboda ba ma'asumi ba ne, isma ta tsaya kan manzanni. Bayan manzanni, sahabbai duk da darajar su ba ma'asumai ba ne. Haka nan malamai a yau, duk wani ƙoƙarinsu na karantarwa da alamarsu ta imani, ba masumai ba ne, za su iya kuskure. Wanda za su zama kusa da su na ɗalibai, hakan nan sarakuna da masu mulki wanda za su zama kusa da su, ya kamata su zama wazira sidiƙin, masu gaya masu gaskiya. Sun faɗi gaskiya su ƙarfafe su, in suna wani abu na daidai su taimaka masu, amma inda suke kuskure su dawansa su zama masu nuna masa gaskiya, ba duk abin da ya ce ba su ce na'am, har ma su riƙa faɗin abin da bai faɗin ba su ce shi ya faɗi, kuskure ne. In ya yi kuskure su nuna masa cikin hikima. Hakanan shi ma gwamna, kwamishinoninsa su zama masu faɗa masa gaskiya, in ya yi daidai su ƙarfafe shi, su taimaka masa, in ya kuskure kuma su nuna masa. Hakanan shugaban ƙasa shi ma da ministocinsa. Wannan duk mun fahimci cikin Suratu Ɗaha cewa ya ƙadi uti ta su'ulaka ya Musa, haƙiƙa an amsa maka addu'a ka ya Musa. Wannan abin da ya roƙi Allah a bashi ɗan uwa ya taimaka masa. A cikin Suratu Shu'ara sai Allah ya ce fa arsil ila Haruna, ko haka ne? Fa arsil ila Haruna wa lahum alayya zambun fa akhafu an yaqtulun. Ka aika Haruna shi ma ya zan tare da ni, ya zama tare da ni, domin ni ina da laifi a wurin su Ƙibɗawa, mutanen Fir'auna, ina jin tsoron kar su kashe ni. Kun san ainihin Annabi Musa da ya fito daga gidan Fir'auna zai tafi, ya gamu da wani Baƙibɗe da wani Ba'isra'ile suna faɗa. Saboda haka a wannan lokacin ya je zai raba faɗa, garin raba faɗa bisa tsautsayi ya ɗan taɓa Baƙibɗe, ya ɗan mare shi, shikenan ya faɗi ya mutu bisa ƙadara ta Ubangiji. Ba wai da gangan yayi ba, za a kashe. Ya ce ka gudu, shine ya gudu ya tafi can wani gari Madayana wuri. Kaga shekara 8 ai da yawa shekarun ko? To kaga haka yayi Annabi Musa ya gama, aka bashi mata ya taho. Wannan da ya taho kuma sai gashi ya taho da matarsa, shine nan ake ba mu kissa. Ya taho yana tafiya, ya zo daidai wannan Ɗur Sina, sai ya hangi wani haske na wuta, ga sanyi muku-muku, suna jin sanyi, ya ce matar ta dakata ya je wurin wancan haske ko ya samo masu garwashin wuta da za su ji ɗumi. Ashe wannan wuri haske ne na Ubangiji subhanahu wataala. Shine da ya je aka kira shi, aka yi masa wannan kira da muke karantawa nan a dunkule. Kun san Qur'ani yadda yake ko? Shine wa nadainahu min janibi duril ayman, da muka kira shi a gefen wannan dutse na shi Ayman, wato na Sina, gefen wannan ɗuri ɗin muka kira shi ta gefen shi, wa qarrabnahu najiya, muka gana da shi, inji Ubangiji, muka kusanto da shi muka gana. To a wannan ne Annabi Musa ya taho, ya baro, ya karɓo matar shi ya taho. A wannan lokaci mata ɗaya, amma ya kira ta ahali a lokacin da ya ce ta jira shi. Shine wato falala aure kenan. Matar shi ɗaya tak, amma ya ce ahalinsa, bai ce mata ba. Ya iyali na, ku jira ni in je wurin wutaccen in dawo. Shine ake cewa yau in ka yi aure, daga yau in an tashi gaisawa da kai za a ce maka ne ya iyali, ka ce lafiya lau.
Ba a ce a matarka ba, kaga ba ɗa ba jika, amma za a ce a iyali ka ce alhamdulillah lafiya. Saboda falalan mata, ‘yan uwa. Haka Annabi Musa a lokacin ita kaɗai ya taho da ita, ya ce ta jira ya samo wancan ya zo su ji ɗumi, ashe wani alherin zai karɓo. A nan ya karɓo risala, ita ce Attaura, ya taho. To da ya taho kuma sai aka ce fa inda zai tinkara. Ina zai tinkara? Wurin Fir'auna. Tashin hankali. Fir'auna dama yana neman wanda zai ja da shi ya gama da shi. Sannan ga laifi ya yi, kuma aka ce tinkarai. Kun ga yadda da'awa take, yan uwa, a nan kaɗai ka suranta yaya tashin hankali. Ba tashin hankalin ne sai ya roƙi Ubangiji cewa ni ga halin da nake, ina jin tsoron su, walahum alayya zambun akhafu an yaqtulun. Ina da wani laifi da na yi masu, ina jin tsoron su kashe ni kaɗai, ka ƙarfafe ni da ɗan uwana Haruna, kila ya zama mataimaki a gare ni. An gane da kyau. To shikenan Allah maɗaukaki ya ce, wato an karɓa maka wannan addu'a taka. Qad utita su'ulaka ya Musa. Wannan roƙo naka an baka shi. Kenan kaga shine malamai suka ce to babu wani wanda ya sami shafa'a ta ɗan uwa ya taimaka ma ɗan uwa irin abin da Musa ya taimaka ma Harun. Sababin roƙon da yayi shikenan shi ma ya zama manzo, ya zama annabi, ya zama manzo, aka aiko shi tare da ɗan uwansa Musa alaihi salam. To kuma haka ake kai kuma in kana da ɗan uwa mai matsayi, shugaba ne, wato mulki garai, ilimi garai, dukiya garai, to fa ka taimaka mai. Mai da Haruna ya taimaka ma Musa, bai kwaye mashi baya ba. Ku duba lokacin da ya tafi ya bar shi da su Bani Isra'il. Suka je cikinsu aka sami wani ya ƙirƙiri ɗan maraƙi ya ce shi za a bauta ma. Musa alaihi salam ya dawo daga miƙati, ya zo ya tarar kuma gashi an rabo su daga fitinar Fir'auna yana kakkashe su, maimakon su gode ma Allah, su bauta ma Allah shi kadai, kuma sun koma suna bauta ɗan maraƙi. Nan ma ya zo ya same shi hankali a tashe, ya kama gemun shi yana ja, yaya kai kaza, ya ce a'a, kar ka abin nan ɗina, wato kunyata ni ga wannan mutanen, ba ni nai ba. Ga yadda ya kawo kisar a taƙaice. Almuhim dai kisar Musa tana da yawa ƴan uwa, kuma tana da faɗi, amma nan an tsakuro mana ita saboda ana jero wasu annabawa da suke muke jin su. Za mu ɗora na gaba yanzu. Musa alaihi salam kina me Allah ya ce?
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Oh, a cikin ayar, malam ya ce wai abin da aka fa'idanta. A cikin abin da muka fa'idanta shine shi Musa an karrama shi da aka ambace shi cikin littafin da za a ta karantawa tashin kiyama, Alƙur'ani kenan. Sannan kuma yana cikin manya-manyan wato manzanni ko ulul azmi minar rusul. Guda nawa ne? Guda biyar. Akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa, akwai Isa, akwai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan tabbatar da siffar zance ga Allah, wanda Mu'tazilawa suke korewa da wasu firƙoƙin. Allah ya yi zance, ya gana da Musa kuma ya yi zance da shi, ya ji sautinsa. Wajibi ne mu tabbatar da wannan siffa ga Allah. Allah yana zance, ga Ƙur'ani na a gaban mu, zancen Allah ne. Sannan falalan Musa alaihi salam, inda Allah ya zaɓe shi ya gana da shi kai tsaye ba tare da wani shamaki ba. Wannan falala ce ga Musa, shi yasa ake kiran shi Kalimur Rahman. Sannan wato ainihin asalin annabtar Haruna alaihi salam ta zo ne sakamakon abin da Musa ya nema masa, wato ainihin ya roƙi Allah kuma Allah ya amsa masa. Su ne ababen da muka fa'idanta. Na me Allah ya ce?
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Na'am.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Na'am.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa fil kitabi Isma'ila, ka ambata Manzo ake ta wato bashi labarin manzanni da annabawa magabata. Ka ambata cikin littafi, shine Alqur'ani, kissar Isma'il alaihi salam, innahu kana sadiqal wa'di, lallai shi ya kasance mai gaskiyar alƙawari, wato mai gaskiyar cika alƙawari. Wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo shi ma, kuma ya kasance annabi. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati, ya kasance yana umarta ahalinsa da sallah, kuma yana umarta su da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya kasance yardajje a wurin ubangijinsa. Wannan ita ma kisar Isma'il ce alaihi salam aka kawo mana ita a dunkule. Ibn Kasir ya ce bayan wato ainihin yabo da muka ji can da aka faɗi Musa alaihi salam, kuma sai aka tsallaka aka kawo mana kisar Isma'il bin Ibrahim Khalilullah. Wa huwa walidu Arabil Hijaz, shine mahaifi ko kuma kaka wanda yake na Larabawa na Hijaz dukkan su gaba ɗaya. Li'annahu kana sadiqal wa'di, ya kasance wato ainihin mai gaskiyar alƙawari. Ya kai ya sami wannan siffa ta sadiqal wa'adi? Wato a ya sami wannan, an ta kawo kisoshi daban-daban, akwai Isra'iliya da ba su inganta ba, amma Qur'ani ya tabbatar mana inda ainihin wato babansa cikin abin da aka jarabci Annabi Ibrahim kuma ya cika, shine lokacin da aka umarce shi da yanka ɗansa, ya yi layya da ɗansa. Kun ga Annabi Ibrahim jaraba iri-iri da ya game da ita ko? Daga ci ka duba can wacce muka ji ɗazu. To haka na aka jarabce shi da kuma cewa ga ainihin ɗansa nan ya yanka. To a wannan lokaci ɗan nasa da ya tinkarai sai ya ce satajiduni insha Allah minas sabirin. Da sannu insha Allah za ka same ni cikin masu haƙuri. Ana kamar kar ka damu kenan. Ni dai in ta ɓangare na ne ba ja ba musu, in dai umarni daga Allah kawai ka zartar. Ka duba dan Allah ‘yan uwa, ɗa mai biyayya kenan. Yau ka duba yau yadda ake fama da ‘ya'ya da iyayensu, musamman Allah ya ba su wani abu da iyayen za su ɗan nema wurin ‘ya'ya. Su ta masu kwane-kwane suna masu abin nan. Ka duba shi ran shi ne zai bayar za a rasa, kuma ya ce me kake gani? Ga abin da aka yi man umarni, ya ce za da sannu za ka same ni mai haƙuri in Allah ya so. Wannan haka kuwa aka yi har lokacin da ya kwantar da shi, watallahu liljabin, lokacin da ya kwantar da shi abin da ya rage a yanka kawai, sai ga rago daga Ubangiji. Bi zabhin ko azim, sai aka zo da rago babba wanda yake za ya isa yanka yanka na layya a matsayin fansa ga shi Ibrahim alaihi salam. Wannan lokaci wannan biyayya da yayi ita ce Allah ya yaba mashi cewa sadiqal wa'adi, mai cika alƙawari. Alƙawarin da ya ma baban shi da ya tasa shi ya tafi za su je a yanka shi, bai ja da shi ba, bai yi musu da shi ba, nan take miƙa wuya ya ce gashi duk abin da za a yi shi a shirye yake. Fasaddaqa fi zalika, Ibn Kasir ya gaskata abin da ya alƙawari. Fasadaqal wa'ada min, wato fasidqul wa'di min as-sifatil hamidati, wato cika alƙawari yana cikin siffofi na ababen yabo da godiya. Kama anna khulfahu min as-sifati az-zamima, kamar yadda saba alƙawari shi kuma yana daga cikin munanan ɗabi'u marasa kyau, kamar yadda Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan an inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Shi ya faɗi cewa zai yi haƙuri duk abin da za a yi masa ya ɗauka, ya je kuma ya cika. Shi yasa girman zunubi ya girma a wurin Allah. Ku riƙa faɗin abin da ba za ku aikata ba. A faɗi abu, kana malami, kana almajiri, kana ɗan siyasa, kana mai kuɗi, zan yi kaza, ka ƙi cika alƙawari. Wannan malamai suka ce siffa ce ta munafukai. Yana daga cikin alamomin munafukai alkazib ko shine idza haddatha kadhaba Wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tumina khana, kamar da ya inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim. Sifofin munafunci ne munafukai. Ya ta zo, to ya zo zai bashi kamface na hannu ɗaya, biyu, uku. Kafin wannan dukiya ta Bahraini ta zo, sai Allah da ikonsa ya karɓi na dirhami 500. Kana ganewa? Ya ce saboda haka misalai da kyau. To sai maganar wa kana rasulan nabiya da aka ce shi Annabi Isma'ila a can Annabi Ishaqa an wasafa shi da.